Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri. Kamar yadda kuka sani, ina cikin karanta muku littafin nan ne na Zuciyar Masoyi wanda Aisha Bagudu ta rubuta. Sai ku kasance tare da ni Shehu Maman Twins domin jin ci gaban labarin. Littafin Zuciyar Masoyi, babi na 32. Washe gari ƙarfe 2 suka sauka, ko cikakken minti 30 ba su yi ba. Abdallah suka fita shi da Salis, sai ita kaɗai a gidan. An gyara ko ina tamkar suna gidan. Sai a ranar ta soma gane kan gidan nata, domin bata fahimci ko ina ba suka bar ƙasar. Ta cika da ɗokin gobe uwar haka tana can gaban innarta da Usman ɗinta. Ta san ba wanda ya san sun dawo. Dukiyarta ta samo na gwalagwalai da sutura a can dangin Abdallah, ta raya a ranta duk yawanci inna za ta bawa, ta kwashe waɗanda take sawa ta zubar ko ta baya. Sai wanda za ta kai wa ɗiyar Anti Maryam, sai ko sista ɗinta. Har ƙarfe 11 na daren ranar, manaja Abdallah yana can tare da Daddy suna tattaunawa game da tashin Daddy gobe. Ga wani miliyoyin kuɗi da ake zargin kusan mutum shida da ke kamfani sun danne, don haka ne ma gobe kafin tafiyar Daddy Abdallah zai shiga meeting da manyan ma'aikata wanda yake aiki da ma waɗanda za su koma hutun next week, yayin da sauran ma'aikata kuma sai zuwa jibi za su yi meeting ɗin. Hankalinsa ya rabu kashi biyu, ya san Aisha tana can ba za ta iya bacci ba sai ya dawo. Kusan awa 8 kenan bai ji ɗumin jikin matarsa ba. Daddy ya ɗan lura da yanayin shi, don haka ya ce su rufe ragowar sai da safe. A gurguje Abdullah ya shiga gidan, ya same ta a takure kwance a falo, duk a tsorace take. Bai tsaya wata wata ba, ya ɗauke ta cak sai ya dire ta a tsakiyar gado, ya kwantar da ita tare da kai bakinsa cikin kunnenta, ya raɗa mata, "I'm so sorry dear, na bar ki ke kaɗai." Ta turo masa baki alamun fushi, ya matso sosai ya cafko bakin sai da ya tsotsa son ran shi. Sannan ya rungume ta gaba ɗaya, numfasawa ya yi sannan ya ce, "Na dawo Kebbi tarar da aiki kaca-kaca a cikinta, yanzu ma katsewa muka yi, da har ina tunanin in sa a ɗauko min ke sai mu kwana part ɗina, Daddy ne ya ce in taho." Bata yi magana ba, ya ɗago fuskar ta ya ce, "Please ki ce min wani abu mana." Still tana jin shi, ta yi masa banza. Ya gane fushi ta yi sosai, don haka ya zagaya waje ta sosai, ya fara rarrashin ta sosai. Ganin ta ki sakin fuskar ta yasa ya soma tafiyar tsutsa a bayanta, ta soma mutsike mutsike tana so ta ƙwace. Sanyin muryar ta ce, "Ni ka sake ni." Ya ce, "Ina yarinya, ba wani sakin ki da zan yi." Cakulkuli ya soma mata, cikin dariya dariya take turturjewa har ta soma ƙilƙila dariya iya ƙarfinta. Ya ce, "Oya ki ce kin huce sannan na barki." Cikin matsanancin dariya ta ce, "Na huce, don Allah ka bar ni." Sannan ya bar ta, ya jawo ta jikin shi ya rungume a hankali, ya yi ƙasa ƙasa da murya ya kira sunanta, Aisha. Bata iya ɗagowa ba saboda rungumar da Abdallah ya yi mata ta yi over, sai dai ta narke masa. Ya ce, "Me kika tanadar min? Kin san ina matuƙar son kasancewa, kuma ni maye ne akan ƙaunar ki." A hankali ta ce, "To ni ka sassauta min." Ya ce, "Da me fa?" Ta yi shiru, ya ce, "Talk to me now." Ta ɗan yi murmushi don ya fahimci abin da take nufi. "Ina cikin damuwa wallahi, jiya ban samu isasshen bacci ba, gashi yau ma da ƙyar zan yi tunda sai na ƙarasa aikin, ana son shigar da shi kafin tafiyar Daddy." Yi ƙasa da hannun shi yana taɓa cikinta. "Kin ci abinci kuwa?" Cike da shagwaɓa ta ce, "Na ci, sauran kai?" Ya ce, "Mun ci tare da Daddy, duk su Tima suna gaishe da ke." Ta sake narke masa a jiki. Yadda take mutsu-mutsu a jikinsa ya riƙa jin tamkar tana tsokano sa ne. Ta yi murmushi ta ce, "Na gode wasu Tima." Ya ce, "Irin wannan shagwaɓar da wannan idanuwan naki suke sa ke birkita ni, in riƙa ji na a duniyar sama. Please, ina neman wata alfarma." Ta ɗan kalle shi haɗe da gyara kwanciyarta a jikinsa alamun tana jin sa. Ya ce, "Ki ce kina so na, ko da ko sau ɗaya zan ji daɗi kuma ba zan raina ba." Amma ta yi shiru, ta yi buris da shi, ta ƙi cewa komai. Ya sake cewa, "Please now." Still ta ƙi magana. Da yake ya san halinta yan ra'ayi ce, aka yi gaji haƙura ya watsar da zancen. A hankali ta miƙe zaune daga jikinsa saboda sakinta da ya yi. Ta ce, "Mu je ka yi wanka ka yi shiri." Shi ma ya ɗauko system ɗin shi ya fara shigar da ragowar aikin. Ta ce, "Ni ɗazu dama gida ka kai ni na ga su inna shiru, ba kowa sai ni kaɗai fa, amma gobe za ka bar ni na je ko?" Bai kalle ta bai ci gaba da abin da yake. Ya ce, "Ki bari na kammala da tafiyar Daddy sai na kai ki da kaina." Ta ɗan kalle shi ta yi murmushi ta ce, "Amma kwana zan yi idan na je ko?" Ya bar abin da yake, ya zuba mata manyan idanun shi, ya tsare gira sosai yana nazarinta, sannan ya ce, "Well, idan za a ba mu ɗakin yayi Umar ai shi kenan, sai mu je har ni mu kwana.
Dan ina da mata ba zai yiwu na kwana gwauro ba. Ta rufe bakinta da hannu tana dariya. Ya ci gaba da abin da yake, kuma shi iya gaskiyarsa ya faɗa. Washe gari tun 7 Abdullah ya fita, saboda ƙarfe 10 ya kira meeting, wanda da ƙyar ya iya barinta ita kaɗai. Hakan ba dan ya so ba, ya fita yana tunanin yadda zai rinka zuwa aikinsa ya dinga barinta. Ƙarfe 10 daidai ya shiga meeting ɗin, har da shi kansa Daddy. Abdullah ya ɗau zafi sosai akan ɓarnar da aka yi musu a kamfani ta handame miliyoyin nairori, don haka a natse yake bayaninsa dalla-dalla yadda kowa zai fahimta. Dama kuma da yawa ana shakkarsa saboda mutum ne da ko kaɗan baya son zalunci. Cin amanar bai faru ba sai bayan da baya nan. Daddy ya zuba wa Abdallah ido yana ta bayaninsa a natse, ya yi fresh da shi, ya ƙara wani irin kyau tamkar ba shi ya kwanta a gadon asibiti watannin baya ba. Ya tabbatar aure ne ya fara karɓar shi. Ya yi murmushinsu na manya yana alfahari dan ɗan nashi yana fito da tatsonsa. A yau ma ya daɗa gane zurfin ilimin da Abdallah ɗin ya yi ne, ya yi wa godiya ya yi wa Allah tare da jinjina wa Aisha. Lalle ta cire tuta kuma ta ci kyauta a gurinsa na musamman, don Abdallah har ya so ya fi shi da kaifin ilimi. Ƙarfe 1 suka fito meeting, yayin da ƙarfe 2 daidai jirgin su Daddy zai tashi. Daga nan ma Abdallah IMC Magaji Company ya wuce. Aisha kuwa da ke zaune a bedside ɗinsu tana amsa wayarsa inda yake sanar da ita tashin Daddy. Suna gama waya da shi ta yi baƙuwa. Bata taɓa ganin fuskar ba sai a hoto, don haka ta gane ɗaya daga cikin ƙannen Abdallah ne. Direban da ya kawo ta ne yake tambayar ta sanda zai dawo ya ɗauke ta. Ta ce sai around 5 fm. Dukkansu sun yi murna da ganin juna, musamman Aisha da take zaune ita kaɗai, ta kasa kiran sunanta don bata gane kowace ba cikin Tima da Minal. Dan ganin da ta musu a hoto dukkansu suna kama da juna, sai dan hasken fata da Abdallah ta yafi su, amma hatta yanayin kallon su iri ɗaya ne da na Abdallah. Aisha fa ta rasa inda za ta saka ta, karo na farko kenan da wani daga cikin jinin Abdallah suka ziyarce ta. Ta miƙe ta ce ina zuwa, ta shige kicin. Minal ta zuba mata ido ta ce wow, irin ƙawayen da ta fi son ta yi kenan a duniyarta. Duk yadda ta ɗauki antin tasu ta wuce yadda aka faɗa musu, sai ta ga gaba ɗaya ta ji ta burge ta. Haka a dalin Mami na da baƙuwa ne yasa yau ta zamo jiki ta zo ta ganta. Sun sake sosai da juna ita da Aisha, duk rashin son maganarta a ranar ta rage tana yi da baƙuwarta suna ta dariya har la'asar suna tare. Dan har abinci tare suka yi, wanda wannan lokacin shine karo na farko da ta soma shiga kicin da sunan dafa wa miji abinci da zai ci. Tun suna Germany da ta yi maganar dafa abinci, ita ko koya mata ne yayi irin wanda yake ci, amma ya ce shi san bai san wanda zai ce ba. Shi kan ba abinci aka ce ta zo ta yi ba, cewa aka yi ta zo ta kula da shi. Tare da Minal suka yi komai, ta koya mata drinks kala huɗu wanda Abdullah ke matuƙar son sha, sai ko abinci. Bayan sun ci suka yi sallar la'asar suka sake shiga kicin don yin abincin Abdullah kala biyu. Ta gane yadda ake yin su sosai. Suna shirin yin na uku sai ga Abdullah ya dawo, ta kasa barin Mina ta tafi gunsa. To ita ma Minal ɗin a waye take, don haka ta ce ta bar shi ta je gun Buras za ta jira ta. Da ƙyar ta bar kicin ɗin ta tafi. Minal ta yi murmushi ta bi bayanta suka gaisa da Abdullah. Abdullah ya nuna jin daɗinsa sosai ya ce thank you Minal, ashe kin zo kin ɗebe mata kewa. Tima fa? Minal ta ce ta je school. Ya ce okay. Kefa? Ta ce na gama registration, na gama komai, sun bani. Next week za mu fara ɗaukar lecture. Ya ce very good, ya shige ciki, ita ma ta koma kicin. A hankali Aisha ta bi bayansa, tana shiga ya janyo ta ta faɗo jikinsa gaba ɗaya ya ce a gajiye nake fa, bacci na zo mi. Ta zuba masa idanunta a tsorace take girgiza masa kai, don tunda ta ji haka ta san abin da yake nufi sarai. A hankali ta ce ni bana jin wani bacci. Ya ce ƙaryarki ta sha ƙarya yarinya, dole kike yi bacci, bari na yi wanka na zo. Ko minti 10 bai yi ba ya fito daga wanka. Da ƙyar da rarrashi ta samu ya ci abincin da suka yi masa. Ya ce ya ƙoshi, ya sake jawo ta suka zube kan gado. Ita ko gaba ɗaya hankalinta na tun kan Minal. Tana can tana jiranta, tana son yi masa kuka amma ya haɗa fuska. Ya ce wai me ya haka ne? Kin san fa rabon mu da juna tun a Abuja. Aiki ya hana mu sakewa. Na zo kuma yanzu ki sakin jikinki da ni. Ta kalle shi a hankali ta ce Minal na nan fa. Ya dube ta ɗan fusace ce so what idan Minal na nan? Shi yasa ba za a kula da ni ba ko me kenan? Ta girgiza kai ta ce please ka yi haƙuri.
Har ta tafi. Muryarta ya gama canzawa, gab take da sakin kuka. Ya zuba mata idanun shi da suka soma canza kala zuwa green green. Shi kam gaskiya ba zai iya wani haƙurin cuta ba. Ya janyo hannunta yana mata tafiyar tsutsa, ya ce, "Please Aisha, ki haƙuri kawai. Kin san ba zan iya bacci ba duk da ina ji sai na samu nutsuwa daga gare ki. Ki taimaka min na huta, kin ji?" Aisha kuwa ƙwalla ce ke silalo mata, ita tunaninta ma kada Minal ta ga ta daɗe ta kawo wani abu a ranta. Ta sunkuyar da kanta ƙasa. Ya matso kusa da ita sosai har suna jin saukar numfashin juna. Ya manne mata a jikin, ya soma zame mata kayanta yana sumbatar tsantsar jikinta. A jikinsa ya rinka jin nata a sanyaye yake. Ya dago da kanta yana kallon ƙwayar idanunta. Tsab ya gane ba a san ranta zai yi koma me zai yi ba, don haka ya sake ta ya koma ya kwanta ragaf, yana sakin ajiyar zuciya tare da rufe idanun shi gam. Yi shiru. Ganin haka yasa ta matso ta kwanta kusa da shi. Bai ce mata komai ba, bai kuma motsa ba balle ya buɗe idanun shi. Ta ɗaura hannunta saman kirjinsa tana shafawa a hankali a hankali take yin ƙasa da hannunta. Cak ta ji ya riƙe hannun ya sake juyawa wani site. Ta ɗan jima zaune, ta yi tunanin ko ya fara bacci ne. Da haka ta miƙe a hankali kamar wacce kwai ya fashewa a ciki ta fice. Tana fita ya buɗe idanun shi yana sakin numfashi. Shi da kansa yana mamakin irin tarin son da yake mata. Shi bai masa yana da tarin sha'awa irin haka ba sai da ya aure ta. A ransa yake jin zai iya komai don ya mallaki zuciyarta, kuma dolenta ta so shi ta kuma furta da bakinta. So masu saurare, bari mu dakata a nan, sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.